Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 50. Ban san abin da ya faru tsakanin babana da Alhaji Muhammadu mahaifin Mubarak ba, illa iyaka dai da daddare Isiyaku ya yi sallama a zauren gidanmu, da Anty Safara ta amsa mishi kuma ya shigo har ɗakina ya same ni. Cikin fara'a ya soma gaishe ni ina amsawa a natse. Sai da muka gama gaisuwar sai ya kalle ni cikin murmushi yana susar ƙeyar shi. Ni da Yallaɓai ne ranki ya daɗe. Ya daɗe ne yana zaure yana son ganin ki. Na ce to madalla. Ya ɗan saurara ko zai ji na sake yin wata magana bai ji ba. Ya gaji ya sake tambaya ta me zan ce mishi. Ban kalle shi ba na ce mishi abin da ka ga ya yi maka. Ya gaji da tsugunnon ya tashi ya tafi. Ban san yaya suka ƙare ba. Kwana 2 a jere ko leƙen ƙofar gida ba na yi, saboda baƙin ciki da takaicin yadda Yaya Ibrahim da babana suka haɗu suka zubar min da 'yancina. Ban sake jin wani motsi ko wata magana daga wurin kowa ba, sai kawai na gane Mubarak da iyayen shi sun karɓi tallar aurena da su babana suka kai musu, a dalilin wasu 'yan al'amura da na lura da su. Shiryawa na yi da safe cikin kwalliya mai sauƙi, mai kuma ban sha'awa, riga da siket ɗin atamfa ce a jikina. Ni ina yi wa kaina ɗinki, don haka ba sai na tsaya cewa sun dace da jikin nawa ba. Na sanya takalmi silifas ɗan Itali, tare da 'yar ƙaramar jakata fas a hannuna. Maimakon in yi tafiya a haka ko in yi ɗamara kamar yadda 'yan mata a lokacin suke yi, sai na jawo wani ɗan madaidaicin gyale na yana jikin. Sai dai bai hana kwalliyar tawa bayyana ba. Ta fito tsakar gida ina gaya wa Anty Safara, zan je wajen Yaya Dije yanzu zan dawo. Ta tsaya tana kallo na nuna alamar bata gamsu da yadda na yi mata bayanin ba. Sanarwa kenan ba neman izini ba. Na yi maza na ce mata yi haƙuri anty ba sanarwa ba ne neman izini ba zan daɗe ba. Ta yi murmushi ta ce to ki gaishe ta. Na ce mata to za ta ji. Na kamo hanya na fito daga gida ina jin Baba Lantana tana faɗin an yi jiran an yi jiran abin ya gagara har an koma yin talla. Ban kula ta ba cikin zuciyata dai na shirya zuwa wurin Yaya Dije ne don in san menene ake ciki, in kuma gaya mata ra'ayina kan hakan da aka shirya don ta sani.
'Yar tafiya ƙanƙanuwa na fara yi, ina tunanin ƙara in ƙarasa bakin hanya inda zan samu abin hawa, sai kawai ga Isiyaku ya biyo ni da sauri har yana haki, wai ki dawo in ji shi. Na ja na tsaya ina kallon Isiyaku cikin takaici. Kai Isiyaku, kafin in gaya mishi abin da nake nufin gaya mishi, sai na ga ya saki wani lallausan murmushi. Ai ba daga ni ba ne. Ya haɗa da rantsuwa kafin ya ce shi Yallaɓai ranka ya daɗe ɗin ne ya ce in zo in gaya miki kar ki tafi ko'ina, ga shi can suna tsaye shi da baƙin shi. Ban san dalili ba ba na iya karya dokar Mubarak. Ko da dai a lokacin zuciyata tana raya min ne wai zan bi umarnin nashi in koma gidan ne in bar tafiyar saboda kar in kunyata shi a gaban baƙin nashi. Amma can cikin raina ni da kaina na sani ba haka ba ne, ba don su ba ne. Maganar guda ɗaya ce. A duk hali ko yanayin da muka samu kanmu a ciki, ni da shi ba na iya saɓawa ko bijirewa umarnin shi. Na juyo da baya na koma na nufi gida. A maƙogwarona ina faɗin don dai kana da baƙi ne kawai. A zuciyata na san ya zamar min tilas in koyi jarumtakar da zan koyi bijirewa irin waɗannan dokokin nashi. Ba komai ya ce min shi kenan ba. Ina tsaye a ƙofar ɗakina ina ƙoƙarin buɗe ƙofar tare da yi wa Anty Safara bayanin sai an jima za ni, sai na jiyo sallamar shi a cikin zauren gidanmu. Da kanshi ya yi sallama alamar bai zo da ɗan aike ba. Na yi kamar kar in je sai kuma na ga to ai Baba Lantana tana kallo na, ni kuma ba na so ta shaida wani al'amari a tsakanina da shi. Don haka na juya na koma zauren tuni.
Har ƙamshin shi ya mamaye ko'ina a wurin. Kwalliyar ƙananan kaya ya yi, sun kuma yi matuƙar karɓar shi. Ina za ki da safen nan kika yi wannan kwalliyar haka? Ban san yadda aka yi ba na ji bakina ya ba shi amsa. Gidan Yaya Dija. To yaya za ki fita ba ki gaya min ba? Ba ki ji maganar da Baba ya je ya gaya wa Baba ba ne? Na ce ban ji ba. Na faɗi hakan a daidai lokacin da zuciyata ke nanata maganar tashi. Ba ki ji maganar da Baba ya je ya gaya wa Baba ba ne? Wato babana ne ya je ya gaya wa baban shi cewar da na yi ban jin da na yin ba, ya yi maganar a ciki, ya sa shi zuba min ido yana kallo na. Ba ki ji ba ne ko kina da wata magana ne? Tsakanina da ke ai babu wani ɓoye-ɓoye ko kin yi nufin ɓuyar ma ba zai yiwu ba, don babu wani al'amarinki da ban sani ba. Don haka faɗi gaskiyarki kawai in kina da wata magana ne kuma ki yi. Na ɗaure fuska sosai kafin na ce ina da ita.
Da sauri cikin natsuwa ya ce, ai kin ga hakan ya fi, faɗe ta in ji. To ni gaskiya ba da yarda ta aka yi min hakan ba. Ba a ma shawarce ni ba, don haka ba na so, kar ma ka ɗauki hakan da wani muhimmanci da har zai sa ka rinƙa neman ka shiga harkokin rayuwata, ba na so. Ya ɗan gyara tsayuwar shi kaɗan kafin ya tambaye ni, ba kya son me? Na yi shiru. Ba kya so kamar yaya? Ai magana za ki yi don in gane abin da kike nufi. Na sunkuyar da kaina don kaucewa kallon da yake yi min, in kuma ji daɗin gaya mishi abin da nake son gaya mishi. Na ce ba na son auren da ake shiryawar saboda ba kai nake son aura ba. Ina son auren saurayi ne ɗan uwana kamar yadda nake budurwa, ba in je ina auren mijin wata ba. Hankalin shi a kwance ya tambaye ni, to yanzu yaya kike so a yi? Na ce roƙonka zan yi ka fita hanyata, ka daina kula ni. Ka daina shiga harkokin da suka shafi gidanmu. Wani irin lalataccen kallo ya yi min kafin ya tambaye ni, kenan har kina da wata harka taki da ake shiga? Yaushe rabon da ki ga na ɗaga ido na kalle ki? Kirana aka yi. Ƙirjina ya ba da wani irin sauti na dum. A dalilin jin kirana aka yin nan da ya ambata. Na shiga uku ni Isa, tawa ta same ni. Yaya Ibrahim ne ya min sanadin wannan wulaƙancin. Ga shi tun ba a je ko'ina ba an soma goranta min. Ban iya daurewa ba na soma kuka. Ban iya tsayawa ba na juya da nufin in shiga gida, sai ya maza ya tura ƙofar zauren da ke wurin. Ya rufe ya hana ni shiga. Ban daina kukan da nake yi ba. Kin shiga uku ke Isa, taki ta same ki. Yaya Ibrahim ne ya yi miki sanadin wulaƙanci. Ga shi tun ba a je ko'ina ba an soma goranta miki. To da aka yi miki me? Kina so ki gaggantsara min maganganu ina kallon ki in ja bakina in yi shiru? Ya soma yin magana kamar yana nufin yin rarrashi. Na yi maza na bijire mishi gaba ɗaya, tun da gori ai shiga cikin maganar ai kuma shi kenan, magana ta ƙare. Ban shiga ba ma kenan, ina kuma ga na shiga. Gaskiya ba zan iya ba, da wanne zan rinƙa ji, da gorin da za ka rinƙa yi min ko da wanda matarka da 'yan uwanka? Kin ga Maryam, kin ga. Na yi maza na bar maganar saboda jin kinga kingan da ya fara ambatawa. Don haka na koma yin kukan kawai ina fyace majinata da bakin gyalena. Na ce in kina da magana mai ma'ana ki yi, ina jin ki. Na tsaida kukan da nake yi cikin natsuwa na ce mishi, a fita hanyata kawai. Ban sake yin wata magana ba, ya juya ya fita ya yi tafiyar shi. Na dawo cikin gida na zauna ina tunanin al'amuran Mubarak. Babu wani alherin shi ko taimakon shi a kaina da ban tuna ba ko in ce na manta. A'a, komai irinsa ne da shi, sai dai yadda zuciyata take riƙe da wannan lissafin haka kuma take riƙe da abubuwan da suka faru tsakaninmu da gidansu, da abubuwan da mutanen unguwa suka yi ta faɗi. Tuni dama mutane da yawa suke faɗin wai babana ya ƙi aurar da ni ne, yana jiran Mubarak ɗin saboda kwaɗayin dukiyar gidansu. Ba wannan ne abin da ya fi komai damuna ba, irin ɗauke ƙafar da ya yi min tun muna asibiti har kawo dawowar mu gida. Bai zo ya gaida babana ba. Yana ganina ina ganin shi sai ya yi kamar ba ni yake kallo ba. Sannan a hakan wai an bi su har gida an ce in suna so su zo, bayan ga wani yana ta kai kawo a kaina. An san za a ba shi ni, me yasa ba a ba shi ɗin ba tuntuni, tun sanda suke zirga-zirgar aike shi da mahaifin shi? Sai a yanzu da suka tattara mutane suka yi watsi da su. Ina alwalar sallar azahar a tsakar gida Ruƙayya ta yi sallama ta shigo. Ran amaryarmu ya daɗe. Bar wani kula ta ba, don ana jin kamar ana son wasan nata. Anty Safara ta yi mata sannu da zuwa, ta kuma jagorance ta zuwa ɗakinta. Hakan ya ƙara tabbatar min da cewar ba wurina ta zo ba. A cikin zuciyata dai na kasa tunano yaushe rabon ta da shigowa gidanmu. Ɗakina na wuce, na soma gabatar da nafila kafin in yi farilla. Har ta bar gidan kuwa ban san yadda na tashi daga kan sallayar ba, don amin amin ɗakina ta shigo ta saman. Ke kuma menene haka kika shige ɗaki kika hau gado kika zauna? Ba ki bar gidan ba sai masu kawo kayan sun zo sun same ki. Na tashi na zauna ina kallon ta, kayan me za a kawo? Harara da daƙuwa ta haɗa min gaba ɗaya. Ba fa na son rashin kunya. Na ce to Yaya Dija, ni ina na san abin da ake ciki. Kin san irin baƙaƙen maganganun da ya zo ya danƙara min kuwa? Ni gaskiya ta ce to ba yanzu ne lokacin faɗin gaskiyar taki ba. Mai gaskiya, tashi ki shiga gidan Baba Sumaye. Don kar su zo su same ki a nan a ce kin yi rashin kunya. Tunda ina ganin kamar za su zo da yawa. Saboda ya ce min zai haɗa komai a zo da shi. Kayan na gani ina so, kayan sa rana, kayan aure da kuma na saƙon lalle. Don ba ya so a saka mishi lokaci mai nisa. Ban iya ce mata komai ba saboda hayaniyar da ake yi a cikin gidan. Alamar mutane suna ƙara shigowa. Anty Safara kuma sai kai kawo take yi tana ƙoƙarin ganin kowa ya samu abin da zai kai bakin shi. Duk da ƙoƙarin da Yaya Dija ta yi na ganin na fita gidan ba tare da an gan ni ba,
Sai da wasu suka gan ni. Ba su kuma ja bakunansu sun yi shiru ba sai da suka yi tambaya. Ai dama amaryar tana gidan ne? Sai dai ba su yi sa'a sun samu mai ba su amsa ba. Muka wuce ƙofar Baba Lantana a kulle kamar ba ta nan. Na yi maza na kalli Yaya Dija na ce mata tana ciki fa, ta kulle ƙofar ne kawai irin yadda ta yi ranar da aka je jeren Anty Safara. Ba ta amsa min ba. A gidan Baba Sumaye ɗakin da muka saba zama sanda muke yara na shiga na hau ɗan gadon bonon da ke wurin na kwanta. Maimakon zuciyata ta tsaya wajen tunanin al'amarin da ke faruwa a kaina a halin da nake ciki, sai ta koma tunanin da rayuwar ƙuruciyata. Tun sanda nake 'yar ƙaramata sosai mu'amalata da su Jumare har kawo ranar da na wayi gari a wannan ɗaki ina baccin da ake kira baccin hasara. Na rasa innata ban sani ba. Hasken rana ta tashi na fito waje. Idanuwana suka shaida ɗimbin jama'ar da ke sallatar wata gawa da ke shimfiɗe cikin makara, aka kuma lulluɓe ta da zanin innar tawa. Amma ban gane ita ce a kwance a ciki ba. Hawaye suka soma zubo min ganin babu kowa a gidan sai ni kaɗai, ya sa ni na sake na yi kuka, har sai da na gaji na yi shiru don kaina. Ban kuma wani daɗe da bacci mai nauyi ba ya ɗauke ni, wanda ban tashi ba sai da na ji ana taɓa ni. Na buɗe ido na ga Baba Sumaye, a firgice na ce mata, "Magariba har ta yi Baba?" Ta ce i. Na yi maza na ce ban fa yi la'asar ba. Ta ce to ai sai ki yi ki tashi ki yi. Na idar da sallar magariba ina addu'a, ita kuwa Baba Sumaye sai faɗi take yi. Kai Ta gyaɗa kai, jimawa kaɗan ta sake nisawa ta ce, mu mata muna da aiki. Shi namiji akan matar da yake so ai maganin shi haƙuri ne. Kawai in kai haƙuri komai sai ya wuce. Amma in ba haka ba ai abin da wahala. Wannan irin kaya da Alhaji Mubarak ya yi miki da me suka yi kama ni Sumaye? Ta kama baki ta riƙe tana faɗin, kin gani ko kayan auren ban gama gani ba na tashi balle kuma sauran komai fa a ciki 12 ne dozin. Sai bayani Baba Sumaye take yi min tamkar dai ta mance ni ce amaryar. A wancan lokacin namu kuma ba a hirar aure ko kayan aure da wacce za a yi wa auren. Ban samu ganin kayan auren da Baba Sumaye ta bani labari ba, saboda gaba ɗaya kayan babana ya ce Yaya Dija ta tafi da su can gidanta ta adana su. Kwana 3 da kawo kayan auren Mubarak ya zo. A zauren gidanmu na same shi, da ganin shi na san zuciyata a sosai take saboda yanayin da na gani a tare da shi. Daga wurin Yaya Dija nake, wajenta ne don ina so in yi muku adalci daga ke har ita. Da na so da sai dai kawai in samu Malam Ibrahim in nemi alfarmar lokacin da nake so a sanya min na biki. To ban yi hakan ba sai na je na same ta don in ba ku damar ku. Me kika gaya mata da ya sa ta ce min wai za a shiga wannan maganar ne kawai in mun warware matsalar da ke tsakaninmu? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.